It's okay, it's alright, it's pretty good and pretty alright. Masu kallon mu a daidai wani lokacin, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa tare da ku a cikin wani sabon shirin ku mai farin jini na Gambiza 12 tare da ni Usman Sarki, aka Mr. PM, aka the Presido, aka Jikan Mai Sile, aka Dan Maman Indo. So idan ba ku manta ba, shirin Gambiza 12 shirin ne wanda ke yin sharhi, kuma shirin na gayyato taurari masana waɗanda suka yi suna a cikin harkar waƙoƙin Hausa hip hop da ma Afro pop da ma dai sauran waƙoƙin da suka shafi hip hop. A yau muna tare da wani gwaska, wani mafiya ɗan cikin garin Jimeta, Adamawa State, wanda ake ji da shi a cikin wannan harka ta music. Sannan za mu tattauna da shi, daga baya sai mu kawo muku abubuwan da suka shafi rayuwarsa. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu je hutun ɗan ƙaramin lokaci. Idan muka dawo, za mu ba bakon namu dama ya gabatar da kansa, sannan mu tsunduma tsundum a cikin shirin. Don't touch that dial. So masu kallo, barkamu da dawo daga hutun ɗan ƙaramin lokaci. A yanzu shirin na Gambiza 12 zai ci gaba. Za mu ba bakon namu dama ya gabatar da kansa, sannan kuma mu ci gaba. So Malam Mickey the Viper, muna maka barka da shigowa cikin shirin Gambiza 12. So yanzu zaka kalla masu kallon mu, ka musu ɗan takaitaccen tarihin ka, waye kai, ina ka taso, me asalin sunanka, sannan kuma sai mu ci gaba a cikin shirin.
Ladies and gentlemen, sunana Mickey the Viper, wanda aka fi sani da Mickey, asalin sunana fa kenan. Da yare ne ake kira na Mickey the Viper, ni haifaffen dan Adamawa ne, yare na kuma Kilba ne. So dan kasa a Jimeta. Kun gane ai.
Kafin mu yi nisa a cikin shirin, na ji ma tun daga farin Hausa ka ta dan sauya, ba kamar Hausan Adamawa State ba. A nan Adamawa State ka tashi kuwa, ko kuma ka dan yi balaguro ne ka je wasu ƙasashe?
Eh wallahi, a nan fa na tashi kawai ijo za ka gane, tafiye-tafiye ne, yau zan kasance a Bauchi, gobe Gombe, Katsina, Sokoto. So dole ne.
Ya dole Hausan ka ya bambanta. To Miki, na san ka juma a cikin wannan harka ta music. Akwai abubuwan yi da dama, ina nufin akwai sana'ar yi da dama, akwai aikin yi da dama. Menene ya fara jan hankalinka har kai ka fara yin waƙa?
For real, I just found na tsinci kaina ne a cikin abu. Ka gane?
Yeah.
Na taso ina son waƙa, kuma na taso brother ɗina iya da wannan studio. So na zo na faɗa a ƙaunar son wannan wakan, ina ɗan dai zuwa studio shi kaɗan kaɗan, tun ba a bani dama na taɓa komai, ya fara bani dama na shiga voice room na taɓa mic har na ɗan magana. To tun lokacin ɗin ne na yi find out myself, ba ma ƙaunar music ɗin ba ma, already I get the talent. Sai na fara ɗan trying best ɗina, na yi waƙa akalla 13 kan baki ta mike.
Yeah. So Miki, akwai mutanen da ake haifar su da baiwar waƙa, ka gane, akwai kuma mutanen da koya musu ake, azan za a ajiye su a koya musu yadda ake yi, yadda ake rubuta waƙa, yadda ake rera ta, da ma dai komai da ya danganci waƙa. Akwai kuma mutanen da tsintatta suke yi a street, a cikin unguwanni, ko kuma a studio kamar yadda kai ka faɗa. Kai ta yaya ka ƙure, ta yaya ka fara har ka ƙure a cikin wannan waƙa? An haife ka da baiwa ne, ko kuma da kace kana zuwa studio akwai wanda ya ajiye ka ya koya ma ne, ko kuma nawa kawai kai ka taso da abinka ne?
To ni gaskiya gaskiya zan iya ce maka na ji baiwan a jikina. Don duk abin da ya shafo ta fannin waƙa, ba abin da yake ban wuya a ciki. To daga wancan lokacin din ne na san da cewa wannan baiwa ne, haka aka haifan da shi. Zan iya rapping maka, zan iya maka nanaye, zan iya maka ta Naija, zan iya maka zikiri, zan maka yabo, zan maka gospel song, all of ya ka gane.
Ya kusan yawancin mutanen da suka san ka sun san kana buga kiɗa, kana mixing, wato music production, sannan kuma kana waƙa. Kusan abu uku zuwa huɗu. In fact, kana ma video editing, kana video shooting, right? So a cikin waɗannan abubuwa huɗu zuwa biyar, wanne ne ka fara koya a kai?
Na fara koyon music production, buga kiɗa da mixing. Shine abin da na fara na farko, kamun nan na komo gefen video. Amma abun da ya fi ban wuya sosai a wani harkar ɗin shine gefen ɓangaren video, saboda abu ne mai wuya sosai. Thank God now kam everything is okay, komai daidai ne, ina tafiyar da
Kana nufin kafin ka fara rera waƙa sanda ka fara buga kiɗa sannan?
No, sanda na fara rera waƙa, sannan na zo na koya mixing. Daga mixing ne na zo na koya buga kiɗa. Daga buga kiɗa ne sai na shiga gefen Video.
Duk kai kaɗai, abun bai ma yawa ba?
Gaskiya sun mun yawa, but I'm doing it to support my hustle. Yana dan taimaka min a lokacin yin biyan buƙata na ta wannan ɓangaren.
To idan aka duba al'amuran rayuwa na yau da kullum, kana music, kana video production, su waye da su waye, sannan kuma akwai wani personal abubuwa wanda ya shafi rayuwarka. Ta ya kake iya handling waɗannan abubuwan? Ina nufin ta ya kake iya gudanar da wannan abubuwan duk in a day, a rana?
A gaskiya dai bana bacci, wallahi bana bacci. Kaga idanuwa na kaf sun ja. Idan zan yi recording a studio in ɗauki artist, dole ne zai bani kwana 3, saboda ba shi kaɗai zai zo ba. In ya tafi, zan samu kwana 3 nan in yi editing. A dare bani bacci in shiga editing video da sauransu, ka gane? So editing video kuma ba abu ba ne wanda za ka yi ka yi shi a ce da rana, yana you need focus. So da daddare za ka fi samun abin da kake so. So time ɗina na bacci na ba ma video, time na hustle shine da rana da safe.
To ganin cewa yadda abubuwa suka ma yawa, kana da ma samun lokacin da zaka baiwa budurwarka kuwa? Saboda na san mutane, wasu mutane suna cewa artist na da yan mata, artist dole sai sun yi soyayya, kasancewar su masu farin jini da ɗaukaka a duniya. Kai kana da lokacin da kake baiwa budurwarka, ko kuma a'a, ita budurwar kawai, kai music, mic da suwaye da suwaye su ne yan matanka, baka da budurwa?
No, ina da budurwa mana. Amma gaskiya wannan lokacin shine musamman abin kai kamun ma na taho nan faɗan da muke. So budurwa ta ma a rana ma bani kiranta, sai na yi sati ma ban kira budurwa ta ba, mu yi wata ma, irin wata ko sati 2 ba mu haɗu ba. Matsalan kan dole ne zai kawo matsala a relationship, but tana understanding.
Ok, Mickey the Viper, akwai halin da matasa ke fadawa, ko kuma in ce artist, wasu artist ɗin da suke cikin soyayya, idan sun bata da budurwarsu, kamar yadda kace wata ran kana bata da budurwarka da sauransu, wasu in sun bata da budurwarsu suna kasa rubuta waƙa, suna kasa concentrating akan aikin su. Kai ka taba batawa da babe ɗinka ka kasa yin wani abu wanda ya shafi music?
Wancan ba su ɗauki music sana'ar su ba. Idan abin da an ce sana'ar ka, ba abin da ya sa ana kai ta, sai dai ko mutuwan uwarka ko ubanka. Wancan shi.
Masu kallo, kuna tare da mu a cikin wannan shirin na Gambiza 12 a tashar AMB Hausa TV, tare da ni Usman ne Sarki, aka Mr. Pew, aka The President, aka Jika Mesile, aka Dan Maman Ido. Muna tattauna tare da shahararren mawaƙin da aka sani a jihar Adamawa da kuma arewacin Najeriya, wato Mickey the Viper. Za mu je hutun ɗan ƙaramin lokaci, idan muka dawo shirin zai ci gaba. Kada ku manta, idan kuna da wani sharhi, tsokaci ko wani shawara da kuke so ku bayar, ko kuma kuna son ku shigo cikin wannan shirin a tattauna da ku, za ku iya tuntuɓa mu a handles ɗinmu na Facebook, YouTube, Instagram da kuma Twitter a AMB Hausa TV. Za mu je hutun ɗan ƙaramin lokaci, idan muka dawo shirin zai ci gaba. Wasu artists ɗin like manema mata ne, sannan kuma wasu ma maybe suna magana mara kyau a bayan ka. Ka gane? Ka dai fahimci abin da nake so na faɗa. Za ka iya cewa akan kai a yanzu idan aka ce halin ka, ya ce halayyarka?
To ni dai halayya ta zan iya ce maka, wanda wai zai faso ta gefen mata, wai a ce maka wai Mickey ba mayan mata, to zan ce wancan bai san ni ba. Saboda ni kamar sana'a ta ma baya bari na ba na ga na mace, balle ma ana samun lokacin bin mata. So duk mutanen da suka ɗauka mawaka yan harka ne yan wannan, eh, za su faɗi haka saboda mu mutane ne wanda muna harkar mu da mutane da yawa.
To ai Mickey baka sani ba, akwai duk wanda ya san studio kuma ya san artist ya san cewa har studio, har gida mace za ta iya bin artist har studio, saboda wasu an sha zuwa studio a sami wasu artist ɗin da yan mata. Kai ba a zuwa a same ka da yan mata, irin wata ta kawo ma ziyara haka?
Babu.
Ban gane babu ba.
Yes.
Kamar baka son ka faɗi wani abu.
No, babu, saboda idan ke fans ɗina ce kina so ki kalle ni, to ba wai zaki zo fa ki same ni ni kaɗai ba ne. You got to come through my manager. To sai ya ɗauko ki ya kawo ki inda ke ki ganni mu gaisa, a baki kuɗi ki koma. Shine to tsakanin just I love mace ta zo wani private site ɗina wai ita kaɗai ta zo kallo na, shiga go through my manager.
So a taƙaice dai Mickey the Viper mai kyawawan ɗabi'u ne shi.
Insha Allah.
Okay. So Mickey the Viper, na ji kana da manaja, kana da YY. Kafin ka kawo wannan mataki, idan ana ƙirga mawaƙan hip hop wanda suka yi suna a arewacin Najeriya, za a iya saka. In ana ƙirga top 10, za a iya saka a ciki. Sannan kuma kana da manaja, kana waye, kana waye, ka je shows a gurare da dama. Kafin ka kawo wannan matakin, wani irin wahalhalu ka sha a rayuwa kafin ka kawo matakin ka na Mickey the Viper? Idan aka ce Mickey the Viper, kusan kowa ya san ka.
Gaskiya akwai hatsari da yawa kafin nan ka iso wannan stage. Duk da dai har yanzu muna kan turawa ne mu iso wata gabar. Amma gaskiya abubuwa da yawan da muka Sallaka a baya kamar muka so stage da muke ɗin nan, gaskiya iya da wuya, because za ka ga baki, za ka ga fari, za ka ga so, za ka ga kiyayya. Abokinka zai zama eneminka, eneminka ya zama abokinka. Family issue gaba ɗaya, duk ba abin da ba za ka duk a ciki kamun ka zamto ya successful ba ƙaramin movement ba ne. Don some wasu ma baran, I can't just tell you because it's hard. Don na tuna su ma ya kashe mun jiki.
To yanzu kai ka kai kamar shekara nawa a cikin wannan harka?
Na fara waƙa 2015. So na fara recording song, ina rubuta waƙa 2015, 2016 na fara recording song.
A cikin harkar da ka kai shekara nawa a taƙaice?
Na kai shekara 6.
Kana wannan harka. So yanzu duk da matakin da ka kawo, tsawon shekara 6 ka ɗauka kafin ka kawo wannan mataki. Me za ka iya cewa akan mawaƙan da suna son idan sun fara yau, gobe kawai jibi suna son su kalle su kawai sun riga da sun yi, suna son su yi abu da sauri kawai?
Gaskiya shawarar da zan ba su fa, kamata ya sa jiki sosai, don ba ƙaramin abu ba ne a ce ka yi waƙa, state ɗinka sun ji, ba ma state ba, ba anguwanka su ji, sannan ta sallaka ta shiga wata anguwan, ta sallaka ta shiga local government, har ka cinye state ɗinka. Ka san dai ba ƙaramin abu ba ne. So kamun nan ka kai wannan state, dole ne ka kashe kuɗi.
Na fahimta.
Ba a waƙa da gaggawa wai ka yi waƙa burinka kawai ka sake shi. Eh, ka yi waƙa. In ka yi waƙa, kamun ka sake shi, ka zanna ka tara kuɗin promo. Each and every state ka samu blogger biyar biyar da za ka biya su, kamar state guda biyar.
Wato dai kana son ka ce min a wannan harka ta ta music, idan mutum yana son ya yi blow a take, dole sai ya tara kuɗaɗe?
Sosai, gaskiya yana harkar ɗin na tafiya da kuɗi da kuma connection. Idan kana da wanda yake da wannan connection, baka da ko sisi zai maka, kira kawai zai, amma in baka da connection, wannan kuɗi ne za ta ma. So harkar ɗin iya da wuya in baka da kuɗi, baka da connection.
Ni da ba a matsayin ka na artist a yanzu kuma wanda duniya ta san da shi, maybe akwai mutane da za su san cewa wani ma abinci ne kai ka fi so a ce cabbage, kana son ka ci duk wani abin da za a sa mishi cabbage kana so?
Ko Cabbage ina so, naman kaza, yes.
To a cikin abubuwan sha kuma fa, su fura, su wani meme, su drinks da sauransu?
Fearless, wallahi ina son Fearless, Five Alive, wallahi ina son.
Kasancewa lokacin da aka shigo wa shirin yayi, ba don mutum ya kasancewa da ba, sai da lokacin da aka ba ya riga ya cika. Sai su zuwa idan za mu shigo da wani babban bako a cikin wannan shirin da za mu haka zalika, idan lokaci ya ƙara ba mu dama, za mu ƙara kai Nicky mai a mu je har gidan sa ko kuma kawo sa wannan studio na Gambiza 12 tattauna da shi. Kasancewa mun ji daɗin kasancewa tare da shi a yau, kuma akwai abubuwa da dama da ya kamata mu tattauna tare da shi, amma ba mu da lokaci isasshe. So sai sati mai zuwa idan Allah ya za mu ci gaba a cikin wannan shiri na Gambiza 12. Kada ku manta, idan kuna da wani sharhi, tsokaci ko shawara da kuke son ku bayar a cikin wannan shiri, ko kuma kuna son ku shigo cikin shirin ne a tattauna da ku, ko kuma ku kawo waƙoƙinku, muna da muna jiran ku a handles ɗinmu na Facebook, YouTube, Instagram da Twitter a AMB Hausa TV. Sunana Usman Ali Sarki, aka Mr. Piyau, aka The Presido, aka Jikan Mai Sule.